Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da yamma ya saka gajeren wando fari ƙal da shi da singileti fara, ya fara motsa jikinsa amma na gudu. Yana kan injinsa na motsa jiki kawai yana gudu. Da sallama ya shigo ɓangaren nasa ya wankan manyan kaya, kallo ɗaya masa ya ɗauke kai ya ci gaba da abin da yake. Ajmal ya ƙarasa wajensa ya ce, "Sannu abokina, ana ta fama dai." Yana haɗa gumi ga haki yana yi ya ce, "Wallahi. To in ka gama ne kam ina daga ciki." Ya hanyar ɗakinsa. Ya zo wajen da kujerunsa suke ya tsaya ya turus. Ya ɗaga murya ya ce, "Yau kuma sake wa falon naka tsari kai?" Hanif bai ce masa komai ba ya share shi. Ajmal ɗin ma ya san tunda ya ji shiru to ba zai samu amsa ba, don haka ya hanyar ɗakinsa. Ya ci karo da hijabi a yashi a ƙasa. Ɗauka ya ɗaga har da wara shi da kyau don ya gani sosai. A hankali ya ce, "Wallahi hijabi ne." Da hijabin hannunsa ya nufi wajen Hanif ya ce, "Abokina, ina ka sami hijabi kuma? Ko na 'yan biyu ne suka manta shi?" Cikin damuwa ya ce, "Nata ne." "Wa?" Daina motsa jikin ya yi taho ya nufi kujerun falon ya zauna yana mai da numfashi. Ya ce, "Sabuwar mai aiki." Dariya Ajmal ya yi, yana so ya ji ya aka yi mai aiki ta bar hijabi a ɗakinsa. Na haka ya ce, "Ikon Allah, ita kuma da cutar mantuwa ta zo kenan." Hanif ya shiru ya ƙyale shi. Ya sake cewa, "Allah sarki, ina jin mantawa ta yi ta bar shi." Tsaki ya ce, "No, garin gudu ne." "Gudu kuma? Ita kuma me ya hadda gudu?" Shi Hanif duk bai gane abokin nasa zira shi yake ba, zuciyarsa ɗaya ya ce, "Ta tsorata ne kawai." Ido Ajmal ya zaro ya ce, "Tsoro? To me ta gani da ta ji tsoro? Kai, masu aiki ma wani lokacin da shirme suke. Wallahi kuwa ban da shirme me yasa za ta ɗauki wando na a ɗaki har ta sa hannunta ta ɗauka? Shi yasa ne mata tsawa na ce ta fice, shine ta yarda hijabin garin gudu." Wannan karan kam dariya sosai Ajmal yayi. Hanif ya kalle shi ya ce, "Me kake dariya? Wannan abun dariya ne?" Ajmal ya ce, "Abokina, anya kuwa iya wando ta ɗauka?" Zama ya gyara ya kalli Ajmal sosai. "To me kake nufi?" "A'a, ni ban ce ina nufin komai ba. Gani ne dan kawai yarinya ta ɗauki wando ta sauya masa wajen ajiya, duk ka bi ka damu kanka." "Na damu kaina fa kace Ajmal. Yarinya ta sa hannu ta ɗauki wando na, wandon namiji? To mene a ciki dan ta ɗauke? Kai dai ka faɗa min gaskiya, ko akwai abin da ta gani bayan wandon? Kawai ka tsaya kana ta wani kwane-kwane." Wannan karan shi da kansa sai da ya zara ido ya ce, "Ajmal, wai me kake nufi ne? Ai ba a yi macen da za ta ga wani abun ba, ba a haife ta ba. Ni wannan cika bakin naka ɓata min rai yake Hanif. Lokacin da zaka nuna mata wa ya sani. Amma yanzu a tunzuranka kake. Ni kan ba wannan ba, tashi ka raka ni zan je zance wajen Sajida. Ka ji ko?" Tsaki ya ja ya ce, "Da wa za ka je zance? Da ni? Rasa inda zan raka ka zance sai wajen wannan tatsitsiyar yarinyar? Kuma sai ta ganni gande-gande da ni na rako aboki na zance wajen ta, daga nan ta samu ƙofar raina ni ko? To menene a ciki dan ka raka ni zance? Kai ba abokina ba ne?" "A'a Ajmal, da dai wajen wata ne za ni, amma ban da ‘yata, yarinyar yayata Anti Jidda." Zaman hularsa ya gyara ya ce, "To ni ka ga tafiyata, zan je wajen tatsitsiyata. Kai sai ka zauna a nan kana neman masu bigi." Ya ce, "I na ji, babu inda za ni." Washe gari ma da safe tare suka shiga kicin ita da Baba Hanne. Sai da suka gama suka shiga ɗakin su, wanka ta shirya ta zauna. Allah Allah take ta je ɓangaren sa kawai don ta gan shi. Amma kuma Baba Hanne ta ce sai ya fita ake gyarawa. Kamar yadda ta yi jiya, Baba Hanne ta kalle ta ce, "Ke kam 'yar nan ba kya kwalliya ne? Tunda kika zo ban ga kin sa ko kwalliya a idonki ba. Babu ruwanki da irin kwalliyar nan ta su sama." Murmushi ta yi ta ce, "Babu, yanzu ni da na zo aiki wace irin kwalliya zan yi? Ai gara na yi abin da ya kawo ni." "To ke yanzu yarinya ai gara ki yi kwalliya ko kya samu miji ki yi auren ki. Kin ga kin huta da wannan aikin. Amma yanzu hankalin iyayenki ma ba zai kwanta ba tun kina ƙarama. Gara ki samu miji ki yi auren ki." "Baba kenan, ai ban da iyaye, ni marainiya ce. Mamata ta rasu tun ina ƙarama. Babana ya rasu bai ma daɗe da rasuwa ba, yanzu kishiyar mamata ce ta kawo ni aiki. Abin da ya sa na saka a raina cewa zan yi aikin tsakani da Allah, Saboda in samu kuɗi ne in yi karatu, in zama lauya, in je in kama ta. Baba ta yi dariya. Yarinya, duk bawa mumini da yafiya aka san shi. Gaskiya na tausaya miki, tun kina ƙaramar kina fuskantar matsalar rayuwa. Amma komai mai wucewa ne, ki yi haƙuri. Ta gaji da jin wannan haƙurin haƙurin, in dai Marka ce babu maganar haƙuri a tsakaninsu. Dan ba ta ji za ta yi mata haƙuri. Don haka ta katse maganar da cewa, "Baba, yaushe ne yake fita ne? Ƙarfe nawa?" Wani lokacin ƙarfe 9, wata ran kuma 9 da wani abu. Haka ta zauna tana jiran lokaci. Ana jimawa za ta kalli agogo, a sake jimawa ta ƙara kallon agogon. Har ƙarfe 10 ta miƙe ta ce, "Baba, na tafi." "To sai kin dawo, 'yata." Su Sama suna falo ita da Safa. Ta wuce su ko kallon su bata yi ba. Sama ta ce, "Wannan yarinyar kanta yana rawa kuma zan sauke mata shi ne." Safa ta ce, "Ke kuwa Sama, me ya miki zafi da ita? Na ga dai ita a matsayin 'yar aiki take, to ina ruwanki? Ni kuma wallahi kin ga tunda na ganta na ji tana burge ni, babu ruwanta, komai cikin nutsuwa. Ke ai kowa ma burge ki yake, ai sai ki je ki ta tayi ta tayi ta ɗakin su." Safa ta bi ta da kallo. Yau ma a hankali ta shigo falon, ta taka ta hanyar kicin, sai da ta ƙare masa kallo ta ga babu abin da aka yi a ciki. Dustbin ɗin kicin ɗin ta kalla ta ga sai robar ruwa ɗaya aka jefa a ciki. Sama-sama ta kaɗe kicin ɗin, ta goge shi, ta fitar da sharar waje. Sannan ta sake gyara falon. Hijabinta na jiya ta gani akan kujera. Ta ce, "Kai, ashe ya ɗauke min daga ƙasa." A wajen ta bar shi ta nufi ɗakin. Gadon ta fara yayewa, sannan ta share, ta yi mopping a tsakiyar ɗakin, ta tsaya tana dube-dube. Daga wajen labulen ɗakin ta ga wani abu kamar hoto. Tana dubawa kuwa ta ga hoton shi ne. Ko me yasa ya juya su? Ai kuwa sai dai ya yi haƙuri. Sai na fito da su. Guda uku ne manya-manya. Ɗaya ya sa manyan kaya, ɗaya ya sa ƙananan kaya. Duka hoton da ta sa a gaba tana kallo tana zuba murmushi. Ta rasa me yasa idan ta gani take tsintar kanta cikin farin ciki. Ɗaya bayan ɗaya ta ajiye hotuna a inda ya dace. Ai kuwa hakan da ya sai ya ƙara wa ɗakin kyau. Toilet ta shiga domin wankewa, sai ta ga kayansa a ciki. Da sauri ta duba ta ga singlet ce guda biyu da gajerun wanduna guda biyu. Zama ce ta saka su a cikin ruwan ta wanke su tas, sannan ta fara neman inda za ta shanya. Ta rasa. To su ba wanki suke ba, bare ka sami igiya a gidan. Sai dai a kai wajen wanki ko kuma a ba ma'aikata su wanke shi da mashin. Ai kuwa ta fito ta shanya su a kan fulawoyi, sannan ta koma ta wanke toilet ɗin. Yau ma sai da ta fesa turare a ko'ina. Sannan ta fice ta je inda ta shanya kayan ta zauna. Sai da suka bushe sannan ta ɗauke ta dawo da su ɗakin ta saka mishi a cikin wardrobe. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yauwa, bari in tafi wajen Baba." Ta fito ta rufe mishi falon ta ɓangaren Momi. Sai yamma Lis ya dawo gidan, direct ɓangaren sa ya nufa, yana so ya watsa ruwa ya je wajen Momi. Yana shiga falon ya lumshe idonsa. Kallon falon yayi ya gan shi ya gyaru tsaf. A ran shi ya ce, "Yau ma ta zo kenan." Ɗakin nasa ya ƙarasa. Still wani ƙamshi ya ji, ya kalli hotunansa da ta ajiye waje daban. Da sauri ya ƙarasa wajen ya sa hannu zai ɗauke, sai kuma ya fasa. Ya cire kayansa ya shiga toilet ya wanka. Sai da ya gama wankan tsaf ya tuna ɗazu fa da safe ya bar ƙananun kayansa a toilet ɗin. Duba ya bai gansu ba. Allah ya sa dai ba yarinyar nan ce ta sake ɗauke mashi ba. Ya fito ɗakin ɗaure da towel a ƙugunsa. Sai da ya gama shafe-shafen turarensa sannan ya buɗe wardrobe domin ɗaukar kayan da zai saka. Kawai sai ya ga kayan a ajiye waje ɗaya. Tabbacin bata san inda yake ajiyewa ba kenan, shi yasa ta saka musu shi a nan. Da sauri ya ɗauki kayan yana duba ya gansu a wanke tas. Inna lillahi, wannan yarinyar ita kuma da salon da ta zo da shi kenan. Ina korar wanda ta nuna tana so na, ashe ita wannan mai kankacce. Jiya ina faɗa ta ɗauke dogon wando, ashe yau har gajeren wando ma za ta ɗauka ta wanke. A fili ya ce, "Gara ne maganin yarinyar nan tun kafin abin nata kuma ya dawo kaina. Tana ɗauke dogon wando ta dawo ta ɗauke gajeren wando, to tun kafin tsaurin idon nata ya dawo kan mai kayan, gara na yi maganin abin." Cikin sauri ya saka ƙananan kaya ya fito daga ɓangaren sa ya nufi na Momi. Ya kusa zuwa fat ɗin ya hango ta a zaune a waje. Kamar an ce ta waigo, sai ganin shi tan yana nufo inda take. Lokaci ɗaya ta fara jin faɗuwar gaba. Shi ma a nasa ɓangaren haka yake. A fili ya ce, "Ai zuciya ce. Ki daina bugawa, na kusa yin maganin komai."
Shalele kuwa ganin da gaske ita yake nufowa ya sa ta yi saurin ta shige ciki. Momi na zaune a falo ita kaɗai. Ta rusuna ta ce, "Hajiya, sannu da hutawa." "Yauwa," in ji Momi. Ɗakin su ta shige yi ita da Baba Hanne. Baba na ganin ta ce, "Yauwa ‘yata, gobe za ki fara biya min karatu, kin ji? Na ba mai gadi sako da zai siyo min littafin." "To Baba, Allah ya kai mu. Wai Baba, in tambaye ki." "Ina jin ki, ‘yata." "Baba, wai gidan nan ba a ɗauke musu wuta ne?" Murmushi Baba ta yi, "Ba a ɗaukewa ‘yata. Ko an ɗauke wuta a gari suna da sola. Ai kin san sola ko?" Daga kai ta ce, "Na sani Baba." Agogon ɗakin ta kalla ta ga 5:30 na yamma. To me zai zo yi nan fat ɗin nasu? Ko abinci zai ci? Me yasa nake murna ne dan na gan shi? Ajiyar zuciya ta sauke ta dubi Baba Hanne ta ce, "Baba, dama akwai tambayar da nake so ne miki." Baba ta sake yin murmushi, gaskiya tana jin daɗin yadda yarinyar nan take kiranta Baba. Ta ce, "Ina jin ki ‘yata, faɗa min tambayar taki." "Wai Baba, yanzu misali idan ka ji gabanka yana faɗuwa idan ka ga wani mutum, me hakan yake nufi? Kuma idan ka gan shi sai ka ji kana ta murna kai kaɗai, me hakan yake nufi?" Baba ta yi murmushi ta ce, "'Yata, wannan alamomi ne na kamuwa da so." Gabanta ne ya bata dam lokaci ɗaya ta zaro ido ta ce, "Baba, so kuma?" "Ƙwarai kuwa ‘yata, so dai da kika sani, mai girma ma kuwa, tunda kin ce idan kika gan shi kina jin farin ciki, to wannan so ne. Da dai a ce iya faɗuwar gaba kike ji kawai, to da sai na ce miki kina da wata alaƙa ne mai girma tare da wannan mutumin. ‘Yata, bari in je kicin in gano girkin dare, ina zuwa." Baba ta tashi ta fice. Shalele na ganin fitar Baba ta fashe da kuka. Ta shiga uku. Ina ita ina son mutumin da ya fi ƙarfinta. Yau inda a ce wata alaƙa ce tsakaninsu ma to da da sauƙi akan a ce so ne. Zuciya, me yasa zaki yi min irin haka? Ki kamu da son wanda bai san kina yi ba kuma ba tsaran ki ba. Kuɗi, kyau, aji, ilimi duk ya fi ni. Inna lillahi. Ta ƙara rushewa da kuka. Ta san ko giyar wake ta sha wannan mutumin ba zai taɓa son ta ba. Yana shigowa falon ya ga Momi a zaune kusa da ita. Ya je ya zauna, ya ce, "Momi, gaskiya akwai damuwa." "Wace irin damuwa kuma, Hanif?" "Akan wannan yarinyar mai aiki mana da kika tura ta ɓangare na." "To ita kuma me ta yi maka?" Shiru ya yi shi kaɗai, yanzu me zai ce mata? Gajerun wandunansa take ɗauka ta wanke, ko kuma ce mata zai yi gabansa ne ke faɗuwa idan ya ganta? Ta ce, "Ina jin ka, Alhaji Shazali." "Momi, kawai dai ni ba ta yi min ba ne yarinyar, please ki sallame ta." To fa, ya Momi za ta yi magana kenan suka ji sallama a bakin ƙofa. Daga shi har Momi suka kalli ƙofar. Cikin kunya sun koyar da kansa kasa yana shafa ƙeyarsa. Momi ta ce, "A'a Jidda, ke ce a gida da wannan magaribar?" Sai da ta zauna kujera ta ce, "Wash, wallahi Momi na gaji. Na je gidan suna ne shine na biyo na ganki. Ke da Daddy na sai na wuce." Momi ta yi murmushi, ta san Hanif ta faɗa magana saboda baya son zuwa gidanta. Shi yasa ta ce ita kaɗai ta zo gani sai Daddy kuma. Murmushi ya dimple ɗinsa ya fito ce, "Anti Jidda kuma banda ni? Ni ne faɗan ɗan ƙaninki da kike kama hannu mu tafi school." Hararsa ta sannan ta ce, "Babu ruwana da yaron nan Momi, baya son zuwa gidana." Momi ta ce, "Tsakaninku." Shi ma murmushi yayi. "Yanzu Momi, ya ake ciki? Ba ka ce ba ka son ta ba ni ba, shi kenan sai ta tafi." Anti Jidda ta ce, "Momi, akan me kuke magana?" "Wani ya yi masa gyaran ɓangaren sa ne baya so, shine yazo yake faɗa min." "Yanzu Momi shikenan bai da aiki sai korar yara masu aiki? A iya sani na an kawo yaran nan masu aiki sun kai huɗu." Momi ta ce, "Wannan ita ce ta shida, Jidda." "Momi, ma'aikata har shida kuma kuka zuba mishi ido yana abin da ya ga dama, gaba ɗaya kun gama shagwaɓa shi." Tashi ya ce, "Bari in je masallaci Momi, anti sai na dawo." Ya ga alama Anti Jidda ba za ta daina ce masa yaro ba idan ba fita yayi ba. Yanzu shi har yanzu a wajenta yaro yake? Shi yana can yana cewa ya zama babba, amma ita tana ƙara mai da shi baya. Anti Jidda ta ce, "To ka dawo da wuri, ni ma ina idar da sallah zan tafi." Yana fita ta kalli Momi ta ce, "Yanzu Momi, na yarinyar za ta idan ta bar nan?" "A'a Jidda, gidan iyayenta mana." "To Momi, ni ki bani ita, dama ina neman mai shara." Momi ta ce, "To ki ɗauke ta, a sauka lafiya. Mutumin naki fa an yi masa mata." "Mata kuma Momi? Ba ma guda ɗaya ba. Wallahi Alhaji ya ce ya je ya ga 'yar abokinsa, ni ma kuma na ce ya je ya ga 'yar ƙawata." "Momi, mata har biyu?"
Yaya zai yi da su? Momi ya sai su kashe shi. Wai ke Jidda baki da aiki, da an yi wa Hanif magana sai ki ce zai mutu zai mutu. To zaɓin nawa zai bari ko na ubanku? Mayafinta ta cire ta miƙe tsaye tana cire agogon hannunta. Momi, yanzu nawa yake da za ku ɗora mishi nauyi har biyu? To ke Jidda da kike wannan haƙilan, ke hakan ba shagwaɓa shi ke yi ba da yake zance mu muke shagwaɓa shi? Tafiya ta fara yi zuwa ɗakin Momi, ta ce a dai duba Momi. Sai da ta yi sallah sannan ta je gaban mirror ɗin Momi ta sake gyara fuskarta. Ta yi ɗazza ita kamar ba ita ce yayar wannan ƙaton ba. Falon ta dawo ta ɗauki handbag ɗin da ta ce, to Momi, zan tafi, na yarinyar take? Su sama ne suka fito daga ɗaki, da sauri suka rungume ta. Ta ce, ‘yan biyu ai sai ku kada ni. Ina kuka je kuka bar min Momi na a falo ita kaɗai? Anti, muna assignment ne fa. To ku je ku kira min mai aikin Hanif, za mu tafi. Kasancewar sun san shi da sauye-sauyen mai aiki shi yasa ba su damu ba. Safa ce ta tafi ta je ɗakin Baba Hanna. A lokacin Shalele na zaune a sallaya. Baba Hanna tana gefe a kwance. Ta yi sallama ta dubi Shalele. Wai ki zo in ji Momi za ki ba Anti Jidda gidanta. Gabanta ne ya faɗi. Ina za a kai ta kuma? Shikenan yanzu ta daina ganin shi? Baba Hanna ta ce, me za ta yi Safa? Momi ta ce za ta koma can ne. Tana faɗar haka ta juya ta fice. Baba Hanna ta ce, kash, amma gaskiya ban ji daɗi ba. Yanzu ya taya maganar karatunmu? Baba, ki yi haƙuri. Wata rana inda rabo zan yi miki, ni kaina na gaji da wannan yawace-yawacen. Ledar da kayanta suke ciki ta ɗauka ta fito da hijabin da ta yi sallah a jikinta. Kyakkyawar fuskarta ta yi kyau a cikin hijabin nata mai hula. Ta yi faro, babu wani tarkace a fuskarta. Baba Hanna ce ta rako ta har falo suka gaisa da Anti Jidda. Ta ce, Baba, zan ɗauke miki mai taya ki aiki ko? Ki yi haƙuri, insha Allahu za ta dinga zuwa miki lokaci-lokaci. Ta kalli Shalele ta ga yarinyar ba ta yi kama da masu aiki ba. Ta ce, zo mu je. Sallama Shalele ta yi sannan suka fice zuwa harabar gidan. Inda Anti Jidda ta fakin suka je. Anti Jidda ta buɗe mata ƙofar a hankali ta shiga. Sannan ita ma ta shiga ta ɗauki wayarta ta kira shi. Ta ce, to kai ango, za mu wuce. Gabanta ne ya faɗi, waye ango? Kafin ta gama tunanin na ta hango shi da sauri. Ta kawar da kanta saboda ba ta son su haɗa ido da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.